Ranar 10 ga watan 1 na shekara ta 2024 ita ce ranar da za a fara gudanar da musabaƙar karatun diwani a jihar Lagos a cikin shirye-shiryen tarukan gudanar da maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na duk duniya baki ɗaya.
في بر وبحر قد بأست بدائه فجل وأسدو في الأواب تجمجما.
أبوكم بدنا والمغابي يلمع فأمنك عن إذ يلمع البرق يدمع.
تذكرت من هو للورى كلهم كتب وهم هادوا والمصطفى قوم ياكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa jama'an Najeriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan sako ne zuwa ga musamman yan faila, almajiran Shehu Ibrahim Yasa dukkan Najeriya gabaki ɗaya, game da sha'anin musabaka ta diwani da za a yi, diwan competition.
Allah Allah ya Allah la ilaha illallah Allah Allah ya Allah Muhammadur Rasulullah.
Kamar yadda aka sani, a maulidinmu na Jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya ta ƙasa, wanda a bara aka gabatar a garin Mina na jihar Niger, mun fara gabatar da musabakar diwani karo na farko a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Kuma bana ma in Allah ya yarda za a gabatar da maulidin nan na Jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya, maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙasa a jihar Lagos ranar 10 ga watan Janairu zuwa 13 ga watan Janairu na shekara mai kamawa, shekara ta 2024. Kuma a wannan maulidi da za a yi, za a gabatar da musabakar diwani karo na biyu.
Allah ya Allah la ilaha illallah Allah Allah ya Allah Muhammadur Rasulullah.
Tsarin mutane suna ta tambaya yaya za a yi wajen shiga cikin wannan musabaka. To shi sa na kan wannan bayani a matsayina na shugaban kwamitin shirya wannan musabaka ta diwanin Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Akwai matakai guda uku wanda za a gabatar da musabaka a kansu. Mataki na farko shine mutumin da in ya zauna gaban alƙalai zai zaɓi diwani ɗaya daga cikin diwanai takwas na diwanin nan na Shehu Ibrahim Inyass. Kamar yadda muka sani, diwanin Shehu diwanai takwas ne a haɗe. Akwai diwani na farko shine Tasirul Wusuli ila Hadratir Rasul, na biyu shine Iksiru Sa'ada, na uku shine Salawatu Shujuni, na huɗu Al'urwatul Wusqa, na biyar Shifa'ul Asqami, na shida Manasiku Ahlul Widadi, na bakwai Nurul Haqi, diwani takwas na ƙarshe shine Sayrul Qalbi. To ɗaya daga cikin waɗannan mutum zai zaɓa. In ya ce na zaɓi Manasiku Ahlul Widadi, to a cikinsa za a mai tambayoyin da za a yi masa. Abu na farko shine za a ja masa waɗansu gurare a cikin wannan diwanin da ya zaɓa zai karanta. Alƙalai suna nan zaune suna saurara. Abinda za mu auna a wannan shine za a auna haddasa, ya karanta tiren tiren babu tuntuɓe, sannan kuma yaya salon murya da iya karantawar yake, domin kun sani waƙa ce, kuma ita waƙa a cikin karanta ta ana buƙatar salo da tsari irin na karantawa.
بليت بحب المصطفى الختم أحمد، بليت بحب المصطفى الختم أحمد، أبي الكون والأخلاق فرعا ومعتدا.
Na biyu, sai a yi masa tambayoyi na auna fahimta. Akwai tambayoyi da ake yi na auna fahimta, za a tambaye shi kamar yadda aka yi bara a cikin diwanin nan wanda ya zaɓa. Diwanin da ya zaɓa a cikinsa za a yi masa tambayoyin da za a yi masa, ya danganta da abin da alƙalai suka shirya. Wannan matakin farko kenan. A cikin wannan mataki, kowace jiha a Najeriya muna expecting za ta ba da mutum uku wanda za su shiga wannan matakin. Wanda za su shiga wannan shine wanda suka haddace dukkan diwani gaba ɗaya, ba diwani ɗaya kawai ba. Wannan diwani ɗaya ne wanda na fara bayani akai. Shi ko na biyu, dukkan diwanin gaba ɗaya takwas a ciki za a yi tambayi mutum. Saboda haka wanda ya haddace dukkan diwani shi ake buƙata wannan. Shi kuma za a yi masa ja, za a yi ta yi kawai yana ba yana karantawa, Ana auna haddasa da kuma iya karatunsa na diwani, amma ba za a yi masa tambaya ta auna fahimta ko guda ɗaya ba.
An jarabce ni da soyayyar abin zaɓin Allah, cikamakin annabawa, mafi godiyar halittar Allah, baban kasantattu kuma baban dukkan ɗabi'u kyawawa, reshe da asali, zahiri da baɗini.
Shi ma a wannan aji na biyun kowace jiha za ta ba da mutum uku daga wa'anda ta tantance wanda za su shiga musabaka a madadinta. Sai mataki na uku na ƙarshe shine wanda dukkan diwani za a tambayi mutum a cikinsa, shi ma sai wanda ya haddace dukkan diwani. Amma a wannan ajin shi kuma bayan haddar za a yi masa tambayoyi na auna fahimta kamar yadda aka yi wani ajin farko, sai dai bambancin shine shi wancan ajin farko diwani ɗaya zaɓa, shi ko wannan na ƙarshe dukkan diwani ne. Kuma a cikin wannan na ƙarshen ne za a fitar da gwarzon shekara.
Soyayyar manzon Allah ta same ni tun gabanin in san menene son zuciya. Na ƙone da wutar ƙauna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka a wannan shi ma kowace jiha za ta ba da mutum uku wanda za su wakilce ta a cikin wannan. Saboda haka kowace jiha a Najeriya kenan za ta fitar da mutum tara waɗanda za su wakilce ta. Hanyar da za a wajen fitar da mutanen nan, ƙungiyar 'yan diwani ta jihar da kuma jam'iyyatu Ansaruddin reshen wannan jihar su za su haɗu su tantance, su suka san hanyar da za su wajen tantance 'yan takara.
Na ɗamfara da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun lokacin mutane suna cikin magagin bacci. An jiyar da ni daɗi daga halarar manzon Allah shekaru miliyoyi masu yawa, a sannan kuwa na kasance abin kaɗaitawa.
Duk wanda yake buƙatar ya shiga zai tuntuɓi jam'iyyatu Ansaruddin reshen jiharsa da kuma ƙungiyarsa ta diwani, ya ba su da buƙatarsa, ina son shiga wannan musabaka. Saboda haka za su fitar da hanyar da za su tantance wani ya cancanta, wani bai cancanta ba, su fitar mana. Mu dai a ƙarshe za su ba mu mutum uku uku a kowane mataki, kenan mutum tara daga kowace jiha.
وزهمت في هذا الزمان وإنني، وزهمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرات ممن يروم محمدا.
Kuma hanyar da za a ba a sanar da mu shine wannan namba da zan faɗa yanzu, amma ta WhatsApp: 07054471414. Mujtaba Kusharki shine sakatare na kwamitin gasar diwani wanda ni nake shugabanta.
Tambaya ta bakwai. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin diwani ya sake sunayen al'asharatul mubashshara bil janna a gurare da yawa. Faɗi inda ka sani a ciki.
وطلعت سعد والزبير سيدهم ونجم ثم أمير والهدى.
Ce kuma gashi yanzu mazaje sun matse ni a cikin wannan zamani, amma ku sani cewa ni wallahi ina cikin tsananin kishi ga wanda yake so ya sadu da Annabi Muhammad.
ولكنني جليت قبل سباقهم، ولكنني جليت قبل سباقهم، وقد نلت تبريز القرون لأحمد.
To gaskiya Sumita Ansaruddin, kamar yadda take Ansaruddin, ina mata fatan ci gaba sosai. So da wannan musabaka da aka yi ya farkar da idan da matasa har da malamai da komai. Saboda me yasa? Akwai tambayoyin da ake yin su, wasu tambayoyin wasu sun ta'allaka ne kawai akan fassarar diwani. Shi ko tambayoyin nan iya zaƙulo wasu abubuwa ne ɓoyayyu wanda Shehu ya ɓoye, ya ɓoɓɓoye isharorinsu a cikin diwani. Duk wani abu yana zaƙulo da shi.